Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mai TV mai albarka. A daidai wannan lokaci wannan tasha mai albarka za ta kawo muku zazzafan martani da tare da raddi mai taken rugurguza rashin kunya da zagi da kafurta malaman ɗariƙar Tijjaniya da wannan matashin malamin izalan mai suna Adam Abdallah Adam Kano ya sake fitowa ya yi ga malaman ɗariƙar Tijjaniya da 'yan ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya, inda ya yi cin mutunci da cin fuska da tura 'yan ɗariƙar Tijjaniya wuta insha Allah. Amma yanzu za a mayar masa da zazzafan martani, zazzafan raddi, tare da jawo aya da hadisi wacce take nuna dama Annabi ya faɗi irinsu za su zo, kuma hakan za ta faru in Allah ya yarda, domin su mutane su kiyaye insha Allah. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, in Allah ya yarda za mu haɗa ku da wannan raddi a ji. In ka san da Allah kafin nan ka san farkon zuwan ka wannan tasha tamu mai albarka kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yi sharing ɗin wannan raddi zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana da irin gubar da wannan malami ya fesar ta kafirta tare da al'ummar musulmi, tare da yin rashin kunya da malamai wa'anda su ne magada annabawa. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على رسول الكريم سيدنا ومولانا الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيها الناس، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله da wannan lokaci ba shakka kuna jin dan makarantanku masoyinku mai suna Takalmin Shehu Ibrahim Kaula Anyas radiyallahu anhum a ƙasa nan America insha Allah. Ina muku sallama na musulunci, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan Allah, manufan wannan takaitaccen zama shine mun zo mu fidda baki farni na raddi a daidan gwargwado yanda aka mana cewa sako ne zuwa ga Adam Abdallah Adam a ƙasa Kano, Nigeria. Wannan taliki ya zo ya yi zatuttuka da dama a janibin Allah, annabi, addinin Islama da tarikan Shahi Tijani Abu Abbas da malama da suka fahimci wannan anyan din. Ya yaudari mutane, ya yi zalunci. A cikin ikon Allah mun zo mu fidda haske akan zattutukan din nasa da ya sa mutane duhu a ciki. Wane ne Adam Abdallah Adam? Yana kiran kanshi malami na Izala a ƙasa Kano. Za mu buga muku bidiyon din nasa ku fahimci wane ne shi. Sai mu ci gaba kamar yadda ya muna, mu ma mu buga bidiyo ɗaya bayan ɗaya sai mu fidda fahimta a kai. A gabanin aka za ku yarda da ni cewa malamma na hada menene dahawa, dahawatullah, yaya ya kamata a kira mutane zuwa ga addinin Islama. Hujja na dawa, malamma na cewa wa Allahu azza wa jalla yana hada cikin Alkur'ani mai girma: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينعون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينعون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. A samu wasu a cikinku al'umma annabi da za su yi ta kira zuwa ga alkhairi addinin Islama. Inna dina inda Allah al-Islam. Addinin Islama gado ne na Ubangijin Allah, kaya ne na Ubangijin Allah. Ya doki ya ba nasa annabawa su tallasa shi ma duniya su yi kira zuwa ga Allah. Ya zo da ka'idodi ya ya kamata a yi kira zuwa ga addinin Islama. Tunda ba gadonka ba ne, gado ni na Allah, dole ne a bi ka'idodi, rules and regulations, principles na da'awan kiran mutane cikin addinin Islam. Daya a ciki, Ubangijin Allah na hada: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatul hasan." Wai ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatul hasan. Ku yi kira zuwa ga addinin Islama da hikima da zatuttuka masu kyau. Ga ka da ilimi na addinin Islama, za ka yi kira mutane zuwa ga addinin Islama, yaya za ka yi shi? Wai ka yi shi da hikima, hankali da hasan zatuttuka masu kyau. Za ku yadda da ni a wannan lokaci ba shi a cikin kafurtar da mutum, shirkatar da mutum, sa mutane wuta wa'annan da kibilansu ita ce Kaba. Allahnsu shine Allah dai, annabinsu shine Annabi Muhammad. Za ka zo ka musu kira zuwa ga addini, ka tunasar da su, sai ka zo da cin mutunci da zagi da kafirta su da sa su wuta. Ba shi a cikin hikima, ba shi a cikin principles na da'awa. Ba shi. Bayan Allah, Allah da kansa da ya umurci Annabi Musa zuwa ga wannan babban kahuri Fir'auna, ya ce: "Izhaba ila fir'auna innahu taga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha." Ya kai Musa da dan'uwanka Annabi Haruna, ku tashi zuwa ga wannan babban kafuri, zan aike ku a gare sa. Ba shakka innahu taga, ya wuce iyaka, wai shi Allah ne. Da sani fa Allah ya fi ni da kai sanin gaibi cewa Fir'auna ba zai karɓi manzancin Annabi Musa ba. Amma duk da shi ya ce izan ka je, ka je masa da kalma na faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Da kalmomin rashi, la'allahu, la'alla yatazakkaru, zai zurfin tunani, aw yakhsha, aw ya firgita, ya fita akan fahimtan cewa shi Allah ne. Kaga wannan ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasan kenan. Allah na sanar da Annabi: fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Ya Rasulullah, ka musu gargaɗi, ka tunasar da su abin da ya muka aiko ka kawai kenan. Shiriwansu ka bar muna, lasta alaihim bi musaitir. Mu a ganin daman mu ne muke shiryar da mutum a anya na siratal mustaqim. Shi yasa kaka damu kanka, kaka gajiyatar da kanka, kaka kafirtar da su, kaka shirkatar da su, kaka sa su wuta, kaka yi aka ya Rasulullah. Kai dai ka musu gargaɗi, ka musu nasi'a, fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Da'awan kenan. Allah na sanar da Annabi a cikin ni'iman da muka maka, yanda za ka yi kira zuwa ga addini shine halayyanka, wa innaka la'ala khuluqin azim. A halayyanka faɗaɗan da muka ajiye ka, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi yasa idan kana magana da su, ka kwantar da hankalinka, kaka sawata, kaka daga murya, kaka zage su, kaka ci musu mutunci, kaka rena su, kaka yi aka. Idan ka sawata musu, ka zo da gaggawan murya, za su bar ka, ba za su ji ka ba. Wayan ga duka ka'idodi ne na da'awa. Aka doko son ra'ayi, aka ce muna wai usulubin da'awa shine ka zo da zafi, ka turjatar da mutane, ka kafirtar da su, ka sa su wuta. Fiya ga wanga hujjojin da muka faɗa. Lokaci ya kai, abin nan da ake kira shirun ya wuce. Tun daga ayoyi kata'iyyin subuti, kata'iyyin dalala, da ba wani shubu'a a ciki, Tun daga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba iznillahi ta'ala, yanda kuka yi sauri da gudu kuka je kuka nomo ilimi, kuna kafurtar da mu, kuna shirkatar da mu, kuka kafurtar da kakanninmu da iyayenmu, yanzu kun kawo muna a wannan zamani, mu ma ko tafiya ni na awainiya kaɗan kaɗan za mu yi bi iznillahi ta'ala, mun je mu ma mu kawo aya a daidai gwargwado, hadisi a daidai gwargwado, mu ma mu kiyaye kanmu, mu share ma kanmu awaye, mu fidda iyaye da malamanmu da kuke tutar da su takaici. Shi sa za mu soma sako zuwa ga Adam Abdallah, wannan taliki da yake kiransa wai malami a ƙasa Kano, Najeriya. Ya zo ya zalunci jama'a, ka yi zalunci. Ga bidiyonsa na ɗaya, ku fahimci wane ne shi, sa'annan mu masa daidai wa daida yanda shi kuma ya muna, insha Allah.
Dabba dabbar dabbaro wawan wawaro akuyan dan akuyoyi. Shege mahaukacin banza shashasha la'ananne fasiki mujrimi zindiki. Taɓa ganin aƙidar da zindiƙanci ya kaka tutu a cikin irin wannan.
Adam Abdallah Adam kenan da yake kiran kansa wai malami. A ce fa ba kai cin mutunci aka zo aka baka raddi ba, a ce ba haka ba fa. Sai a ce haka dai ne dai kawai dai wani ya zo maka zatutuka da ba daɗi. Kasance cewa kana ganin kanka malami mai ya kamata, sai ka zo da udhu ila sabili rabbika bil hikima wal mau'izatul asad. Sai ka zo da fazakir innama anta muzakkar lasta alaihim bi musaitir. Ba ka zo da haka ba, sai ka zo da cin mutunci da zagi da turjatawa da kage, kuma kai ka soma aka zo aka baka raddi daidai wa daida. Shi yasa Adam Abdallah Adamun kenan, in ba ku sansa ba shi kenan. Za mu buga muku bidiyo sa na biyu sai mu kuma ba shi raddi a kai.
Kuma tsakani da Allah akwai wata nasiha da zan mana gaba ɗaya, musamman ga 'yan Tijjaniyar da ba su kai ga haɗarin wannan bautar shehin ba, su tsaya su duba wannan ayoyin duba na nutsuwa da za mu karanta, saboda su muka yi wannan zaman. Gaskiya ba don waɗannan jahilan wawayen ba, don su muka yi wannan zaman, don mu fahimtar da su, mu kuma ganar da su siffofin da Allah ya kira 'yan ɗariƙa musamman na Tijjaniya.
Adam Abdallah Adam wai yana ba yan tarikar Tijaniya nasi'a, ya so kasu kasance samun kansu a cikin wannan anya da shi bai son su su samu kansu a ciki. Shi yasa yana musu nasi'a gargaɗi ba irin wasu jahilai ba. Muna isar da raddi akan wannan magana masa. Mu kuma Adam Abdallah Adam, ire-irenka muka zauna a wannan waje muna isar maka sako, muna maka nasi'a. Sa'annan kuma za mu fidda kuma siffofinka a cikin Alkur'ani kamar yadda ka ce za ka fidda siffofinmu a cikin Alkur'ani. Shi samun ji nasi'anka da fatar cewa kai kuma za ka ji nasi'anmu. Bayan Allah, wani nasi'a ni zai ba mu kuma yaya ya fidda mu a cikin Alkur'ani? Gashi nan ku ji shi.
Wannan ya kawo hadisin Zulkuwaisara wanda yake jefa shi akan cewa wai mu ne. Kuma tsakani da Allah akwai wata nasiha da zan mana gaba ɗaya. Ranar da za a juya fusakunsa a cikin wuta si baƙi kiran. Dan Abdullahi bin Abbas ya zo tafsirin yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh, sai ya ce ranar da fuskokin ahli sunna za su yi fari, fuskokin kuma 'yan bid'a za su yi baki. Haka Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan ayar, yawma tabyaddu.
Fuskokin suwaye za su yi haske? An ji Abdullahi dan Abbas, habarul umma, wanda ya fi kowa sanin tafsiri shine Abdullahi wa dan Abbas, ya ce fuskar da zaka gani da kyalkyali da haske fuskokinmu ne, haka siffan mu suke da bayanin sahabin manzon Allah. Ku ko fusakunku na Tijjani, fuskar Inyasi, fuskar Ɗahiru na Bauchi, Ɗahiru na Bauchi, fuskar wane da wane da wane da masu kin sunnan nan, za ku gan su ranar gobe kiyama sun yi baki kirin. Allah kar ka sa mu kalli fuskar wa'annan. Allah kar ka sa mu kalli fuskar wa'annan. To kaga a nan rabbana atihim dhifayn min al'azab, nan take sai mala'iku su ce Allah linka musu azaba. Wawayen banza, in iskan banza, tababbun banza, ba ku da hankali, bal insanu ala nafsihi. Dan Allah wannan siffa ta uban waye? Da yan iskan nan ce, yan bid'a. Ko ba ku?
Kun ji Adam Abdallah Adam, akwai abin nan da ake kira cut and paste, ka yanka sai ka zo ka dogara. Abin da ya yi ke. Ya karanta ayoyi na kafirci, na shirkar da mutane, sai ya danganta shi da mu, har da kiran sunan na kin sha'ananmu, ya kafirtar da mu, ya kuma sa mu wuta. Wai nasi'an da ya zo ya muna kenan, ya fidda siffanmu a cikin Alkur'ani. Za mu fidda siffan shi da ire-iren shi a cikin Alkur'ani. A ga alshin annabi, ingantaccen hadisi mutawatiri. Ku ji wannan hadisi a nan ku da kanku, ku kwantar da hankalinku ku ji, sai mu fidda siffan shi, mu fidda kuma siffan ire-irensa, insha Allah rabbi.
Fahimta. Ga abin da hadisi yake cewa, ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya ti fi akhir zamani qaumun, ya ce wasu mutane za su zo a ƙarshen zamani, ko da sa'ul asnani, masu ƙananan shekaru, shekara 18 zuwa 20, masu da'awar ilimi ko da ba su da ilimi, su fahawal ahlami, masu wawan tunani, za ka gansu wawaye wawaye haka, ya na min khairi qaulil bariya, suna yawar faɗar annabi ya ce, yuqatiluna ahlal islami, suna yaƙar musulmi, wa yad'una ahlal awsani, suna barin masu bautar gumaka, kasul lihiyati, masu dogon gemu, muqassirina siyaba, masu dangalallen wando, muhalliqina ru'usa, masu aske kan gashin kai sai su bar gemu, yuhsinuna alqila, suna faɗin magana mai kyau kowane lokaci, suna faɗin Allah ya ce, wa yusi'una alfi'la, amma sai su yi mummuna aiki. Za a gansu suna faɗin abin ƙwarai amma ayyukansu mummuna ne. Yad'una ila kitabillahi, suna kira kullum abin littafin Allah, amma walaisu minhu fi shay'in, ba su tare da littafin Allah ko kaɗan. Kullum kana jin suna cewa Allah ya ce abi Allah, amma ƙarya suke, ba su tare da Allah. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fil ladina yahmiluna hazihi sifati, a cikin dai waɗannan suka tattaro waɗannan sifofi, ya ce mutane ne waɗanda yake ya qara'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, la yujawizu hanajirahum, baya wuce makogaransu. Idan ka ji karatun Qur'ani su, a wata ruwaya annabi ce sai ka rena naka. Idan ka ga sallah yadda suke yin sallah sai ka rena sallarka. Idan ka ga yadda suke gabatar da azumin Ramadan sai ka rena naka. Annabi ce amma dukkanin su ba dan Allah suke bari, ya ce ba ta wuce makogaran su. Yace yamruquna min al-islami, suna hita daga cikin addinin musulunci, kama yamruqu sahmi min ar-ramiya, kamar yadda kibiya take fita idan an ka halbata daga cikin buya ko yaushe, tunda kullun kana da suna cewa mutane kafirai ne. Kaji annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa aina ma laqitumuhum, duk inda kuka haɗu da wannan mutane, annabi ya ce faqatuluhum, to ku yaƙe su gwargwadon iyawarku ko da da bakunan ku ne. Annabi ya ce fa inna qatalahum ajran liman qatalahum yawmal qiyamati, ya ce lalle yaƙar waɗannan mutane akwai lada ga dukkan wanda ya yaƙe su a ranar tashin alkiyama. Qala nabi alaihi salatu wassalam, manzo Allah mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce fa in ana adrakatuhum, ya ce da dai a ce in riske waɗannan mutanen, la qatalannahum, lalle da na yaƙe su qatal adin, kamar irin yaƙin da aka yi ma adawa. To idan kana son ka samu masadir inda zaka samu waɗannan hadisai, bari in baka. Sai ka duba Sahih Bukhari, Buhari ya kawo shi, Muslim shi ma ya zo da shi, Ahmad bin Hanbali Sunan al-Kubra idan ka duba shi ma za ka samu. Sannan Nisa'i ya kawo idan ka duba Sunan al-Kubra. Saboda haka wannan su ne masadir wanda za ka samu wannan hadisai din, sai ka je ka duba. Saboda haka dan uwa, wannan sifofin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo a cikin wannan hadisi, sai ka zo ka yi zurum Ka duba shin suwaye suke da waɗannan sifofi a wannan zamani da muke ciki. Masu dogon gemu, masu dangalallen wando, masu yawan fadar annabi ya ce, masu yaƙar musulmi su bar kafirai. Dan Allah, a duniya yanzu dan izala ya damu da kafiri? Kawai matsalar shi dai musulmi ne. Kaga suna da dangalallen wando, ya ce wawayen mutane ne, masu ƙananan shekaru, masu da'awar ilimi, in ka gansu sun iya karatun Qur'ani, ya ce amma wallahi ba ya huce makogaransu. Saboda haka sai ka je ka yi nazari, shin kana daga yanzu da ka fara karanta hadisin ga da Allah, in akwai wani dan izala kusa gare ka, sai ka dibe shi tsaf, kaga daidai ne sifofin da annabi ya faɗa ko sun rago wani abu.
Wannan ingantaccen hadisi, mutawatirin hadisi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya simfanta ire-iren Adam Abdallah Adam. Gashi shekaru na karamci, yaro dan samari, da wawancin ankali, da dogon gemi, da gulagen gashi, ga sakoran gashi, ga gulagen wando, ga iya karanta Kur'ani, ga iya sallah, amma duk da shi wai makiyin annabi ne, bai son annabi, munafuki ne. Annabi wai in yana raye wannan lokaci zai yake su. Mai yasa? Ba barin gemun ba, ba gwaninta wajen tilawan Kur'ani da kuma sallah ba, ba wannan annabi ke nufi ba. Ai dama Allah annabi shi ya ce mana sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kaga muke sallah ba, sababatun sallah ni masalan ba. Shi annabi kuma ce mu bar gemu, wani sa'ilin ma mu yi masa yambo don ya bambanta tsakanin mu da wabiyawa wa mu da Yahudawa. Shi yasa ba barin gemun ba. Annabin kuma ya ce mu yi tilawan Alkur'ani, mu karanta Alkur'ani. Shi yasa ba karanta Alkur'anin ake nufi ba, ba wadanga duka ake nufi ba, da wangan dukan da daɗin karanta Alkur'ani da bai ma kai makogoronka, da barin gemu, da haske gashi, da guntun wandon, da iyayye wajen sallah, da wangan dukan nan, yaya halinka yake, mai kake yi ma addinin Islama da yan uwayenka musulmai, shi ake nufi. Annabi ya ce ɗaya, za ka gansu suna turjata musulmai yan uwayensu, suna zaginsu, suna kafirtar da su, suna sa su wuta da yake. Biyu, za ka gansu suna yakan musulmai, suna kashinsu, suna zudda jini, suna fidda su a cikin addini, yan uwayensu musulmai. Shi yasa ire-iren aiki aka ne annabi ke cewa ka guje su izan ka gansu, komin barin gemunsu da tilawan Kur'aninsu da sallansu da dangwalallen wandonsu, kaka bar wannan ya burge ka, kaka bar wannan ya firgitar da kai. Kuma ji al'amarin. Shi yasa wannan hadisi za mu gani kamar yadda shi Adam Abdallah Adam wai shi ya fidda siffofinmu a aya da hadisi. Wanga hadisi za mu gani mun fidda siffan shi da kanshi da ire-ire kamar su, kamar yadda hadisin din ya faɗa a cikin Kur'ani, a cikin hadisi. Gashi nan shi da kanshi ku ji shi, mu fidda wannan siffan din nasa a cikin wannan hadisi.
Ranar da za a juya fusakunsu a cikin wuta si baƙi kiran. Dan Abdullahi bin Abbas ya zo tafsirin yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh, sai ya ce ranar da fuskokin ahli sunna za su yi fari, fuskokin kuma yan bid'a za su yi baki. Haka Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan ayar. Yawma tabyaddu, fuskokin suwaye za su yi haske, an ji Abdullahi dan Abbas, habarul umma, wanda ya fi kowa sanin tafsiri shine Abdullahi wa dan Abbas, ya ce fuskar da zaka gani da kyalkyali da haske fuskokinmu ne, haka siffan mu suke da bayanin sahabin manzon Allah. Ku ko fusakunku na Tijjani, fuskar Inyasi, fuskar Ɗahiru na Bauchi, Ɗahiru na Bauchi, fuskar wane da wane da wane da masu kin sunnan nan, za ku gan su ranar gobe kiyama sun yi baki kiran. Allah kakka sa mu kalli fuskar wa'annan.
Allah kar ka samu kalli fuskar wayannan. To kaga a nan rabbana atihim dhifayn min al'azab, nan take sai mala'iku sai Allah linka musu azaba. Wawayen banza, in iskan banza, tababbun banza, ba ku da hankali, bal insanu ala nafsihi. Dan Allah wannan siffa ta uban waye? Da yan iskan nan ce, yan bid'a. Ko ba ku?
Kun ji shi, ba ku ga siffan shi a cikin wannan hadisi ba? Tun ba yi kai kiyama ba, ya tun cut and paste aya na karya ya dogara mana, ya sa kan shi wuta da yake tambaya wannan siffa na uban wane ne da muke ce masa na uban shi ne. Wannan siffa kai yayi kama da ma mun fidda wanga siffa a cikin hadisin gada na buga. Shi yasa za ka same ire-iren su yara kanana da wawawanci wawancin hankali, wawaye ga su sun bar dan gemi, dangwalallen wando, sun haske kai da ire-iren tilawan Kur'ani da ire-iren gwanintan sallah, za ka gansu ta biyoyi aka nan. Amma Allah na sanar da kai, annabi na sanar da mu, wai a yake su munafukai ne, tilawan Kur'ani su bai kai a zuciya, makiyan annabi ne. Mai yasa suna kahurta yan uwayensu musulmai da kibilansu ita ce Makka Kaba. Allahnsu shine Allah dai, annabinsu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba su da wani alkur'ani sai dai Kur'ani nan da Allah ya sauko ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Su idanunsu ke ja, suke kafirtarwa, suke sa su wuta, wasun kenan. Shi sa ka gani Adam Abdallah Adam, mun baka raddin wannan magana, mun fidda siffanka a cikin wannan hadisi. Ga siffa kuma na biyu, kashe mutane, yan uwaye musulmai, a yanka mutum, a zudda jini, a bomb masallaci, a bomb gidaje. Gashi nan siffa kenan na biyu da annabi ya faɗa. Ku da kanku ku duba insha Allah.
Yana a nan idan muka kalla, ja'ala Allahu ta'atahu ta'atan lahi, ja'ala Allahu ta'atahu ta'atan lahi ta'ala. Cewa ta'a zuwa ga manzon Allah, ta'a ce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kai tsaye duk nassi ne na Alqur'ani. Wanda ya manzon Allah biyayya, waye wa biyayya? Allah ya wa biyayya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, wa za ku bi? Fattabi'uni Tijani, fattabi'uni Inyasi, fattabi'uni shehunan ƙarya, wa za a bi? Manzon Allah ake. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kuna da awa da gaske kuna son Allah ba ƙarya kuke ba, wa za ku bi? Amma
wannan taliki ya yaudari al'umman musulmai, ya jahilci iliminsa akan wannan aya da ya ja, ya yaudare ku bayin Allah. Raddin wannan ayan din da za mu yi masa shine yana faman ya fidda fahimta akan cewa wayan ga malamma a girmama su, a darjata su, domin wayannan malamma su ke sanar da mu wane ne annabi. Tare da mu da su sai annabi ya sanar da mu wane ne Allah. Wai a'a, a fidda su, a buge su, a yar su, a wasar da su, kar a ji su. Wannan aya da ya yi karya don ya tusa mummunan fahimta da yaudara da ya yi da wannan aya, za ka samu wannan aya a cikin Suratul Ali Imrana ba'da Bismillahir rahmanir rahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fatabihuni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fatabihuni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ka sanar da su ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inda suna da fahimta da haɗa da hawa cewa suna so na ni Allah, to fatabi'uni, su bi ka ya Rasulullah.
Sa'annan ni Allah yuhibbukumullahu, ni Allah in so su. A ga aka wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim. Sai ni Allah in gafarta musu zunubansu, domin ni ne Ubangijin Allah mai gafartawa kuma mai rahama. Wannan waje ba inda yake haɗa cewa kara yi biyayya da malamma, kara girmama malamma, kara bi malamma, a'a. Dole za a samu ta'awili da wannan aya, ba haka ba? Ka bi annabi, ya'ani ka so annabi. Ba za ka bi annabi ba da son shi ba, da soyayyan annabi ne za ka yi mi? Za ka aikata duk umarnin da ya ajiye ka ka aikata. Ba ka son annabi ba za ka aikata umarnin shi ba. Shi sa fatabi'uni, biyayya ma annabi, cewa duk abin da ya baka ka aikata, ka so annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai gwada cewa kaka bi malami ba. In ba malami, ya za ka yi ka san annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Shin nan da yake da hawa cewa shi malami ne, yanzu ga yara ya ajiye yana karantar da su wane ne annabi. Me yasa bai ce musu su wasar da shi, su da kansu su je a raudan annabi su ce annabi ga mu mun zo muna karantar da kai, astaghfirullah, kana karantar da mu ba? Me yasa bai haka ba? Amma gashi shi yana karantar da su annabi. Shi yasa ta'wili ita ce wannan. Amma raddi ga wannan aya za mu bashi aya biyu da hadisi dai. Aya na ɗaya cikin Suratun Nisa'i, Ubangijin Allah mai girma yana hada cewa ba'da Bismillahir rahmanir rahim. Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amru minkum. That's it. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Ku bi ka'idodin Allah, shari'a na Allah, duk abin da Ubangijin Allah ya umurce ku. Sa'annan ku bi ka'idodin annabi da duk abin da annabi ya umurce ku. Da mai kuma wa ulil amri minkum, ulil amri minkum nan din wasu ne wa? Malamanku, shugabanninku da suka yi jagorancin alamari na addinin Islama, arifu billah. Alamir, shugabanninku da suka yi jagorancinku na addinin Islama, ku bi tafarkinsu. Don mai yasa? Su za su sanar da ku wane ne annabi. Tare da su baki ɗaya annabi ya sanar da mu wane ne Allah. Yau ka ce a buge su, a zudda su, kar a ji su, kar a musu biyayya. Raddin aya na biyu danganci da wannan aya da ya zo halittar jama'a shine kun ga Alkur'anil Karim. Idan ka buɗe suratul Luqman aya 14, dogon aya ne, amma akwai wani abu kankani da muke nema a ciki. Mai muke nema a ciki? Inda Ubangijin Allah ke hada wattabi'i sabila man anaba ilayya. Wattabi'i sabila man anaba ilayya. Ilhami da Allah ya bawa Saidina Luqman akan alshi shi yana sanar da danshi. Ka bi tabiyo'in nan na iyayenka malaman kandin da suka mike alamuransu zuwa ga Ubangijin Allah mai girma. Ayan Alkur'ani. Shi samun baka raddi. Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Ku bi umarnin Allah, ku bi na annabi, sannan na malaman da suka yi jagorancin al'amuranku na addini, don su za su sanar da ku wane ne annabi, tare da su baki ɗaya annabi ya sanar da mu wane ne Allah. Ba ka iya ka buge su kayar. Bai yi. Ba haka ba? Insha Allah. Annabi Muhammad a hadisi yana cewa mi? Al'ulama warasatul anbiya'i. Al'ulama'u warasatul anbiya'i. Malam masu suka gaji annabawa. Shi sa dole ni ka samu malamman ka girmama su, ka musu biyayya. Don su suka gaji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ya za ka ce a buge su, a yarda su, a biwa? Wannan malaman da ka ce a buge su kar a ji su, ka ji nan a alshin dan wanka malami na salafiya a kasa Ghana, Malam Fafana, da yake tabbatar maka matsayi na daraja akan addinin Islama danganci da wannan malaman da ka ce a fitar kansu. Gashi nan.
Ko ka yadda ko kaka yadda, da ni da kai duka, duk wahabiyawan duniya, duk malumman sunnan duniya sun san Shehu Ibrahim Inyass babban malami ne tsakani da Allah. Kowa ya tabbatar, kowa ya sallama. Babban malami ne, ya koshi da malanta, ya san Alkur'ani, ya san hadisan manzon Allah. Ibrahim Anyas wannan babban malami, bari in gaya maka, ko ka yadda ko kaka yadda, da ni da kai duka, duk wahabiyawan duniya, duk malumman sunnan duniya sun san Shehu Ibrahim Inyass babban malami ne tsakani da Allah. Kowa ya tabbatar, kowa ya sallama. Babban malami ne, ya koshi da malanta, ya san Alkur'ani, ya san hadisan manzon Allah. Ibrahim Anyas wannan babban malami, bari in gaya maka, ko ka yadda ko kaka yadda, da ni da kai duka, duk wahabiyawan duniya, duk malumman sunnan duniya sun san Shehu Ibrahim Anyas babban malami ne tsakani da Allah. Kowa ya tabbatar, kowa ya sallama. Babban malami ne, ya koshi da malanta, ya san Alkur'ani, ya san hadisan manzon Allah.
Alhamdulillah, an kuwa Shahi Ibrahim Kaula Anyas, sahibul waqt, hutubul muktub, Alhaj al-Imam Maulana Haji Ibrahim Kaula Anyas radiyallahu anhu, akan wannan zance da malami na salaf da yake hada a ji a kasa Ghana, limami ni Malam Fafana ya hada, ya'ani Shehu Ibrahim ya gaji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don Annabi da kansa yake hada a cikin mutawatirin hadisi, ingantaccen hadisi muttafaqu alaihi, ya ce mi al-ulama'u warasatul anbiya'i. Ku zana mini Allahu akbar. Al-ulama'u warasatul anbiya'i, malam masu suka gaji annabawa. Allah na ce mana ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Ku bi ka'idodi na ni Ubangijin Allah, ku bi ka'idodin Annabi Muhammad, sa'annan ku bi ka'idodi na malamanku da suka yi jagorancin alamarinku na addinin Islama. Al'alim al'arif billah. Allah na sanar da mu cikin suratul Luqman, wattabi'i sabila man anaba ilayya. Ku bi tafarkin wa'annan malaman ku, iyayen ku din da suka mike alamarin su zuwa ga Allah azza wa jal. Adam Abdullah Adam, ya za ka zo kai zalunci, ka yaudari jama'a? Cewa a wasar da malamma, a zudda malamma, karaje su, a kama Annabi yayi. Dole a kama su, a san su, a musu tarbiyya, a girmama su, don su suke sanar da mu wane ne Annabi. Mun baka raddi akan wannan aya, qul in kuntum tuhibuna Allah fatabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Karyan da kai, yaudaran jama'an da kai, jahilantar da hankalinsu da kai, da wannan aya da kake neman ka tugume malamma da suka miki al'amarin su zuwa ga Allah, kana a rabu da su, a fitar kansu, raddin ka kenan. Insha Allah rabbi. Bayan Allah, in gwada muku sirrin abin da yasa ba su ga kiman malaman su. Ku ji nan a bakin su da kansu.
Bata taso ba, domin babu wani malami da muka sa a gaba yanda sufaye zaka sa shehi a gaba. A wajen sufaye kowane sufi yana da shehin da ya sa a gaba, yana bin shehin duk inda shehin ya shiga. Har ma suna cewa kun baina yadai shaykhika kalmayyiti fi yadi ghasilihi, ka zama a hannun malaminka kama gawa a hannun mai wanke ta. Kun ga mu ai ba haka muke ba.
Ba kama gawawwaki muke a hannun malamanmu ba, sai idan malamanmu sun ba mu hujja, sun ba mu dalili. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Da haka
Muna biyayya da malamanmu don sun ba mu hujja da dalili a aya, hadisi, kati'iyyun subuti, kati'iyyun dalala, wa zanniyun subuti, wa zanniyun dalala. A cikin wannan littafi Ruhul Adab na Maulana Haji Ibrahim Kaula Anyas radiyallahu anhu yana sanar da mu wai mi wai ga littafin anan Ruhul Adab gashi nan yana sanar da mu wai mi nasi'atu minni ila ikhwani faltumsiku tariqata Tijani tariqan mahdi al-fadl wa ridwan ussisa bi sunnati wal furqan. Ba shakka wannan hujja da tarika anyan ɗin nan na wanke zuciya, samun kusanci da Ubangijin Allah, yadda da gafartawan Ubangijin Allah, tarik anya an hassasa sa hujjanta ni Alkur'an da hadisai na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullah, salatin Annabi da la ilaha illallah ba zai iya maimaita, ya'ani in overemphasize hujjoji akan astaghfirullah, salatin Annabi da la ilaha illallah ba. Wannan da kansa hujja ne a aya, hadisi. Shi sa wajibi ne mu bi su, mu girmama su, mu darjata su. Shahi Ibrahim Kawal Anyas radiyallahu anhum a cikin Ruhul Adabun guda guda yana sanar da mu watlub murabbiyan khabiran nasi'an qamilan irfani Imam Salih. Wayan ga tabiyoyi duk baki da idan ka ganshi a dukkan siffan malami, to kai mi ka yi biyayya, ka kwantar da hankalinka, ka kaskatar da hankalinka, kaka daga kai, kaka daga a wazu. Don mai yasa malaminka ne na wanke maka zuciya. Zuciya su sun specialize na wanke zuciya. Akwai doctors, akwai engineers, akwai lawyers, akwai malami na fiqh, akwai malami na uslubi, uslubin da'wa, akwai malami na abin nan da ake kira balaga, sarf, nawu, mantik, falsafa ko menene. Akwai kuma malami ya kore a cikin alamari na wanke zuciya. Hujja: rabbana wabhas fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Wa yuzakkihim nike nema anan. Shi annabin din ya wanke muku zuciya, ya fidda ku a ali na hasada, na kiyayya, na bakin ciki. Dame azkar, zikir. Ya ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikiran kasiran wa sabbihuhu bukuratan wa asila. Kwai malam ma nasu ne sun kware a wajen alamari na wanke zuciya. Shine kake gana ana kira wai tasawuf, sufaye. Kuma ta alamarin dole ne mu musu biyayya, mu girmama su, mu darjata su. Masha Allah. To su kuma fa abinda aka gwada musu girmama malaman su shi ke ganin ku ji su a bakin malamin su.
‘Yan uwa musulmi, yanzu muka fara, to mu koma wajen Idris Abdulaziz. Mu koma wajen Idris Abdulaziz mu ji shi kuma ta wace ƙofa ya shigo. Sannan shi Idris Abdulaziz ina ya dosa? Domin mutum ne sananne a wajenku. Mutum ne sananne a wajenku, ba kuwa buƙatar a yi muku wani ƙarin bayani. Mutum ne wanda inda ana neman jahili a faɗin arewacin Najeriya, inda ka nemo Idris Abdulaziz, to babu shakka duk kyautar da aka yi maka alkawari zaka ci. In dai an maka alkawarin wani sakamako, in ka nemo wanda ya fi kowa jahilci da sunan malinta, ka samo Idris Abdulaziz, to na rantse ma da girman Allah za a baka wato duk wannan kyauta da aka yi maka alkawari, domin idan aka sa shi a sikelin ilimi ɗin zai tabbata cewa jahili ne. Wallahi, wallahi, wallahi jahili ne da addinin Allah. Babu abin da ya sani cikin lamari na addini ko aƙida ta musulunci ko tafarki na ahlus sunna ko ilimi ko hadisi ko aya. Jahili ne original.
To amma shi ne yake a kullun Juma'a zai hau kan mimbari a matsayin malami. Bari.
Abinda aka gwada musu kenan, turjatar da malamansu, sha'anansu. Wanga da yake zagi, yake ci da mamutunci shehun su kenan fa a cikin alamari na salafiya fa a ƙasa Najeriya, Dr. Idris ya bayyana da sunan shi. Wannan ma da kansa kaskanci ne da ake kira defamation of character. Zai iya ya siwin shi don ya bayyana da sunan shi, ya turjata shi ma jama'a, ya kaskatar da shi. Abinda su suka sani kenan, da ya bambanta da mu yanda muke girmama malamanmu da Ubangijin Allah da kansa ya sanar da mu, kamar yadda hujjojin nan da na baku. Raddinka kenan na biyu, ga raddi na uku kuma a nan za mu buga muku ku ji wannan ƙarshen raddin kenan. Sha Allah ku shiya wannan program don Allah. Ga raddin Adam Abdallah Adam na ƙarshe insha Allah.
Na rantse da wanda raina yake hannunsa, in Tijjani ya taɓa ganin Annabi, ya Allah ina roƙonka ka bayyana wa al'umma wani abu da za a gane alamar ƙarya nake. Su su faɗa haka. Na rantse da Allah, in kaga Tijjani ya haɗu da wani a hanya da shaitan suka haɗu, ya yi masa wahayin iskanci, sai ya zo ya gaya mutane.
Wannan maganan da ya yi cin kaskatar da annabi ya yi, zagin annabi ya yi, wai annabi makaryaci ne, zan ba ku hujja. Ya yi rantsuwa da Allah. Na ɗaya, bayin Allah, a cikin wannan littafi mai girma Riyadus Salihin, akwai hadisi da Imam Muslim ya ba mu. Saidina Abu Huraira ya rawaito muna wannan hadisin insha Allah. Izan kana da littafi da ake kira Sahihil Muslim, ka buɗe mini kitabun ru'uya, ba ru'uya ruqya ba, ba ruqya ba, kitabun ru'uya, kitab littafi na mafalki a cikin Sahihil Muslim. Wannan kitabun ru'uya a cikin Sahihil Muslim, ka buɗe mini babi na man ra'ani fil manami faqad ra'ani. Wannan babin kenan. Yaya manan shi? Man ra'ani fil manami faqad ra'ani, sunan babin kenan. Duk wanda ya ganni a cikin mafalki ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hak fakad, tabbas gaskiya ne nin kuwa ya gani, kar ya yi shakka. Wannan kitabu littafi na cikin Sahihil Muslim, babi na man ra'ani fil manami faqad ra'ani kenan. To wanga babi me ya haɗa danganci da ganin annabi? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana hada cewa man ra'ani fil manami fasayarani fi yakazati la yatamathalu shaytanu bi. Man ra'ani fil manami fasayarani fil yakazati la yatamathalu shaytanu bi. Wai duk wanda ya ganni a cikin mafalki ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tabbas hak nin kuwa kenan ya gani. A wayi gari zai kuma ganni kuru-kuru, fasayarani fil yakazati, zai kuma ganni a bayyane a lokacin nan da ba shi a cikin kwana, ba shi a cikin mafalki. Ya so ya tabbatar da gaskiya cewa ko da yana shakka nin kuwa kenan ya gani a mafalkin, nin kuwa ne. La ya tamassalu shaitanu bi, shaitani yayi kaɗan ya sake siffan shi Ya bayyanu maka cewa ni shi shine annabi. Yau Adam Abdallah Adam na sanar da jama'an duniya cewa wai annabi makaryaci ne, domin shetan yaya ya sake siffan shi ya bayyanu ma wani. Shetani da bai son annabi, bai son ya ji annabi, domin sani annabi ya allaka a kashe annabi, bai son sunan annabi ya tashi a yabi annabi. She wannan shetan shi ya dunkule salati mai kyau mai girma, ya ce kai wane kaza karɓi wanga salati, ita ma annabi, ka ta girmama shi, ka ta darjata shi ma duniya. Kana cikin hankalinka kuwa? Kana cikin hankalinka? Bayin Allah, waƙar a yi tawili. Menene tawili? A canja ma'ana. Ko mai ka gani a rubuce ka doke shi a kana. In kuwa haka ni za mu da wannan fahimta cikin wannan hadisi, kaga annabi ya ce fil yawmil qiyama fasayarani fil yawmil qiyama. A wayi gari bancin ka gani a mafalki, zaka kuwa ganni a ranar tashin kiyama. Kun ga wannan a cikin hadisi ba shi a ciki. Malam mani suka yi ijtihadi, suka yi kiyasi cewa a'a, ana nufin fasayarani ranar tashin kiyama, amma cikin hadisin ga ba shi ciki. Shi yasa yanzu kun zudda tawili, fahimta na tawili, kuka bar tawili yayi aiki a nan ko? Na biyu, ranar tashin kiyama tun lokacin Annabi Adamu har lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabawan duk baki dai da jama'ansu, kowa zai ta gudun jama'a suna cewa yau ba ranan mu ba ne, ga mai ranan a nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku gudu ku je wajensa, a taro wajen annabi. Annabi nami, kuna ji ni, ka ku damu, ku kwantar da hankali. Don mai yasa Allah ya tun aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya sanar da annabi me annabi ke so. Ko mai annabi ke so a wannan rana, Ubangijin Allah wai na tun baka na maka, mun baka, mu baka, mu maka, mu maka, mu kwantar da hankalinka har kai da kanka ka ce alhamdulillah. Annabi a wannan rana yana min al'ummati, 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 al'ummana, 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 ana laha, ana laha, ana laha. Allahu akbar. Shi yasa ka yi mafalki ba ka yi mafalki ba, ranar tashin kiyaman nan da kansa rana ne na me, ba ranan bacci ba ne, ranan kuru-kuru ne za ka ga annabi live. Bayan Allah, bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutane da dama sun ga annabi. Sayyidina Bilal da annabi ya yi wafati ya bar duniya, a wannan lokaci yana barzau. Sayyidina Bilal tunanin shi yanzu ba annabi a physical fili yana gansa, yana kewa ba zai iya zama ba. Ya nemi umarni wajen khalifa na ɗaya Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu cewa ba zai iya zauna ya fi Madina ba, kewan annabi ya masa yawa. Yana neman ya je Sham, Syria. Ya je Sham, Syria, a wajen annabi ya bayyanu mishi. Suka ce muna wa mafalki ne. Muka ce ai Bilal shi ya tun san annabi, wane ne annabi? Ba zai nemi wani hujja ya ga annabi kuru-kuru da ke tabbatar cewa wo shi ne cikin mafalkin ba. Shi yasa cikin ganin annabi da ya ganin nan, fi ya kazatin kenan, kuru-kuru kenan, a bayanan kenan, filin kenan, shi ba lamari ne wani mafalki ba. Don ya fahimci wannan hadisi na annabi. Shi yasa ya tashi da burgamin shi da sauri ya komo ya fi Madina a raudan annabi yana ya Rasulullah gani na dawo. Ya tashi yana kiran sallah, a lokacin da ya kai Muhammadun Rasulullah ya kasa, ya fashe da kuka ya faɗi. Ya duk aka cika aka ce ya Bilal na ka je an mun misinka. Jin daɗin muryanka na azan kiran sallah ka dawo alhamdulillah. Sayyidina Usman khalifa na uku radiyallahu anhu, kwanaki 40 da aka kewaye gidansa za a kashe shi, yana tilawan alkur'ani da azumi, annabi ya bayyanu masa ya ce yau mu da kai za mu sha ruwan, amma ga ruwanmu za mu baka, ka sha ko baka sha? Ya karɓi ruwan ya sha, yana sha yana karewa, ana zubowa a gidansa, cikin gidan ana kashe shi.
Annabi bayan saidina, bayan wafatinsa da kuke cewa ya mutu. Ya bayyanu ma masabansa biyun ga mutane kuma da yawa sun gan shi, wasu an shiru, wasu an cale. Ka fito ka ce ganin annabi ba wani abu ne da zai inganta ba, karya wani ke yi, ka karyata annabi, ka turjata annabi. Raddinka kenan da muka baka da wannan fahimta. Kasance cewa da tunanin wai annabi ya bar duniya ya mutu, ga wanga hadisi da annabi ke fidda muku fahimta, ku fahimci wanga hadisi sosai. Wannan hadisi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an same wanga hadisi a ga sahabi Aus radiyallahu anhu. Wai wa an Aus bin Aus radiyallahu anhum qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna min afdali ayyamikum yawmal jum'ati fa aksiru alayya min as-salati fihi fa inna sallatakum ma'rudatun alayya. Faqalu ya Rasulullahi wa kayfa tu'radu sallatuna alayka wa qad aramta? Qala yaqulu balita qala inna Allaha azza wa jalla harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya. Rawahu Abu Dawud bi isnadi sahih. Wannan hadisi a bakin Aus bin Aus radiyallahu anhum qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana wada inna min afdali ayyamikum yawmal juma'ati. Akwai wani kwana cikin kwanaki bakwan ga, akwai wani kwana dai mai girma a ciki, ita ce wannan ranar Juma'a. Wannan rana ya kai fa akthiru alayya min as-sallati fihi, kumini sallama addu'a da yawa salati a ciki. Fa inna sallatakum ma'rudatan alayya, domin an kawo min wannan addu'anku da kuka mini, salatin da kuka mini, a gwada mini in gani. Idan na gani, ni kuma na mayan muku wannan salati, na muku wannan addu'a. Wane kaza mai suna kaza a waje kaza, gashi ya maka salati, ya maka addu'a. Annabi ya duba addu'a, ya duba salatin, akwai wani kura-kura da wani jare-jare, ya dan share, ya je jara, ya kai ma Allah, ya ce ya Allah, da bawa na ya mini addu'a. Kai kuma Allah ke cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabihi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Kai kuma ubangijin Allah kake cewa man salla alayya sallata sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya mini ni annabi Muhammadu salati da ya Allah kai da mishi salati 10. Da bawa na ya mini salati, ya mini addu'a, Allah ka masa salati 10 dai. Sai suka masa tambaya, ya Rasulullahi, wa kaifa turadu sallatuna alayka wa qad aramta? Kasance cewa ka mutu ka bar duniya ba ka, ya za ka ji salati mu har ka gama maka salati? Fahimtar su annabi yayi wafati ya bar duniya. Annabi na neman ya fahimtar da su, ya sanar da su bai mutu ba, yana na yana jin su. Sai ya ce musu ne, kala inna Allah azza wa jalla harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya. Ai Allah bai haramci, Allah ya haramta da kasa ya ci naman annabawa. Wata annabi na sanar da su yana nan raye bai mutu ba, in suka masa salati ya ji. Tafsirin wannan salati aka ce wai manufa shine a lokacin da kake ma annabi salati, an dawo da ruhun shi ya ji ka, ya ganka, ya mai maka kai kuma salati. Sai tambayan da aka yi a wannan lokaci, ga musulmai gidan duniya in trillions, in billions, kowane minti suna yi ma annabi salati, bi ma'ana kowane minti annabi kuma na mayar musu salati. A nan muna muku tambaya, annabi na raye kwai dai a'a yana wafati a kan fahimtar mu? Ko da dai Allah na cewa kullu nafs za'iqatul maut, ko ta rai za ta da nan mutuwa, amma wani irin mutuwa?
A anguwa Barzau ga annabi wai yana karɓan salatin mu, ya kuma ji mu kuma mai marmana. Alamari na Allah, Allah yake tafiyar da alamarin shi. Shi yasa cewa annabi ya bayyanu wani abu ne da bai zai inganta ba, ka jahilci jama'a, ka ci mutuncin annabi. Allah sa ka gane ka sake. Karshe tuguman da yake tuguman mu cewa wai sha'anan mu suna zatuttuka a janibin annabi, a ga haka zai kafurtar da mu, zai sa muta, ku ji shi kuma nasa sha'anan din.
Aka tahiya don a ziyarto, don haka kabarin kowa ba a tahiya don a ziyarto. Ko kabarin annabi bai halitta ka tahi da Sokoto don ka tahi ka ziyarci kabarin annabi a Madina ba. Ba su san abin da yasa aka zuwa Madina ba. Ai Madina ana zuwa don ziyarar masallacin manzon Allah, ba don ziyarar kabarin shi ba. Wanda ya tahi da niyyar ziyarar kabarin annabi, wahalar.
Wannan turjatar da annabi ne, cin mutuncin annabi ne, kaskatar da janibin annabi ne, yaudara ni ma al'umma. Hujja. Annabi da kansa na ɗaya ya roki Allah ya kai ziyara ma kabarin mai shi. In ziyaran kabari abu ne ba da kyau ba, annabi ba zai yi ba. Batun ziyaran kabari ake nufi. Batun ziyaran kabari ake nufi. Annabi ya ziyarci kabarin mai shi. Na da yake annabi da dakinsa da rauda, wannan sakankanin dakinsa da rauda wai aljanna kenan. Annabi a cikin wannan hadisi yana ce masa abai, wa an Aus bin Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'ati فأقصروا علي من الصلاة فيه فإن صلاتكم معروضة علي. فقالوا يا رسول الله وكيف تورد صلاتنا عليك وقد أرمت؟ قال يقول بليت. قال إن الله عز وجل غرم على الأرض أجساد الأنبياء. رواه أبو داود بإسناد صحيح. An Aus bin an Aus ya rawaito wannan hadisi cewa Annabi Muhammad na wada a wani rana a cikin kwanaki bakwai, ita ce ranar Juma'a, rana ne mai girma. Wannan rana ya kai ku mini salati da yawa. Wannan rana nan salatin addu'an da za ku mini an tada ni a gwada mini wane kaza mai suna kaza waje kaza yana maka addu'a. Annabi wai sai ya karɓi wannan addu'a ya ji, kai kuma ya mayar maka wannan addu'a, wannan salati. Sai aka masa tambaya, ah ya Rasulullah, wa kaifa turadu sallatuna alayka wa qad aramta? Kasance cewa kai wafati ka bar duniya, ya za yi kuma ka ji salati mu hal kamar muna salati? Sai annabi ya ce musu inna Allah azza wa jalla harrama alal ardi ajsadil anbiya'i. Ai Allah ya aramta da kasa ya ci naman annabawa. Wanga kai kiyasi da ijtihadi a jikin wannan, annabi na sanar da su shi annabi fa bai wafati kaman yanda su suke duba ba. Balle a ce halka tashi da tunane cewa za ka kabarin shi din ka kai masa ziyara ka masa wannan salati a gaban shi. Yasa wannan in ka tugume mu cewa wai malamman mu suna su zatuttuka a janibin annabi, a ga haka zaka kafurtar da mu, ka turjatar da mu, ka sa mu wuta, to kai kuma mun baka ɗaya, mu ba mu sa su wuta, mu ba yan sa mutane wuta ba ne. Sannan ka ji kuma wannan insha Allah.
Abin da nake cewa wato siyasa ta yi muhimmanci bisa ga sallah haka ne. Domin wato da siyasa ake shugabanci. Bari yi muku misalai waɗanda za ku iya ganewa. Kowane gari, babban gari ne ko ƙaramin gari ne, sarkin garin nan ko hakimin garin nan ko dagacin garin nan ya fi liman daraja ga idon mutane. Bannar da yake iya hanawa liman bai iya hana ta. A nan siyasa ta yi muhimmanci ko ba ta yi ba?
Kun ji shi Malam Gumi ya bar duniya. Shi taliki Adam Abdallah Adam ya tugume mu cewa wai yanzu sha'ananmu suna cikin kabari suna shan azaba. Wannan malami kuma duk da ya wannan magana, mu ba mu ce yana sha azaba don ba mu san gaibi ba. Amma in ka tugume mu da wannan, sai kuma mu gaya maka the same. Allah kada ya san abin da yake ciki da shi a cikin kabarin shi war haka. Bayan Allah, wani irin cin mutunci da turjatar da Allah ya fi danganta sallah da siyasa. Sallah, muhimmancin sallah da kansa fa Isra'i wal Mi'raji. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa ila akhir al-aya, sadaqallahu al-azim. Girmanci, muhimmancin sallah ke. Allah ya doki annabi ya kawo sa hal sama, ya doki sallan ya bashi, ya sa shi annun shi. In za ka gwada muhimmancin siyasa ka iya kai. In za ka gwada muhimmancin sallah ka kai, amma ba ka iya ka hada halkace siyasa nan tafi sallah. Wannan babban magana ne a janibin Allah. Turjar ta cin mutuncin Allah ne a ganin muhimmancin sallah. Inna sallata kanat alal mu'minuna kitaban mankuta. Shi sa ko yaya za a danganta siyasa da sallah bai yi, kuma kowane tawili, kowane fahimta, kowane bayanati za ba mu zo mu don mu fahimci wannan. A'a, bai shiga, bai karɓa hankali, bai doka. Shi sa an ka tugume sha'ananmu, kai kuma mun baka wannan. Muna jiran ka saboda Allah, su biyun da na buga su ka zo ka sa su wuta kamar yanda ka mana. Shi sa bayan Allah, raddin kenan a wannan lokaci da muka bashi. Inda muka kuskure Allah gafarta mana, inda muka dace Allah ya samu na shi a cikin mizani insha Allah. Dan wa Kelly Adams Adams, muna fatan kana lafiya, ka dai zo lokacin da muka gama, bai da sawo kamar 1 hour ni za ka yi ka koma ka ji insha Allah, ku kuma shiye insha Allah. A wayi gari kuma gobe kun kuma ganmu da sabon salau insha Allah rabbi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabihi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ugulika wal khatimi lima sabaka nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haka kadarihi wa miqdarihi al-azim. Ma'as salam.